To Hajiya Naja'atu Muhammad, kin ga 'yan ƙasa sun fara zanga-zanga dangane da ƙaranci da kuma tsadar abinci. Me za ki ce akan wannan yanayi da Najeriya ta samu kanta?
Eh to, dole a samu irin wannan bala'in. Abincin Najeriya kusan kacokal ɗinsa daga arewa yake tahowa. To yau baka da ikon yin kiwo, baka da ikon yin noma saboda rashin tsaro. Baka da ikon da za ka ɗauki kayanka daga nan ka kai su nan saboda rashin tsaro. Saboda in ba a noma ba, ina za a samu abinci? Ɗaya kenan. Na biyu kuma shi magana hauhawan dala. Hatta da dawa in za ka siya ana mata lissafin dala a Najeriya. To in ana mata lissafin dala, dala ta kai 1,500. Abin da isa kuma dalar nan take hauhawa ba don komai ba ne saboda mutanen gwamnati in suka saci kuɗi daga cikin gwamnati neman dala suke su canza don ita tafi sauƙin ɓoyewa. To saboda haka babu ta yanda za a yi a samu abinci. To kuma kuɗin nan ba wai babu su ba ne, a'a, sace su ake. Kuma ta ina ake sace su? Misali, sai a ce an ɗauki naira biliyan 32 a ce za a gyara gurin da aka gama gina shi ko wata 6 ba a yi ba. To ana tambaɗar da kuɗaɗe. Shi kansa Tinubun ministoci nawa ya karɓa yin saboda ana zargin su da sace kuɗaɗe biliyoyi a cikin 'yan watanni, 'yan kwanaki kawai an naɗa su.
To amma ita gwamnati ma cewa take ba abincin ne babu ba, tsada yayi, shi yasa ta bada umarnin cewa a fitar da wanda ke rumbunanta.
Ba ta da wani rumbu, ƙarya take. Tun yaushe Tinubu yake cewa a fito da kwana shekaran jiya ma na ga ya ce a sake fito da su daga wani rumbu, wani rumbun. Ina rumbun? Ba sai an noma an za a samu a ajiye a rumbu ba. Kuma kwanakin baya ma ya ce a fitar. Kuma ma ce akwai a rumbun. Daga ministry na humanitarian zuwa gwamnoni lokacin COVID in ba ku manta ba, da aka ce a firfitar da abinci daga rumbuna a babbayar, wasu rumbuna har suka gama lalacewa ba a fitar da su ba. Saboda haka babu wani abu a rumbu. Kuma in dai waɗannan barayin 'yan siyasan na Najeriya ne za ka ce su rabar, in ma da akwai ɗin ba za su rabar ba.
To amma Hajiya, lura da cewa an riga an shiga yanzu iya wuya, me ya kamata a yi cikin gaggawa domin tallafawa talakan Najeriya wajen ceto rayuwarsa?
Yanzu misali, gwamnati ta fito ta ce ba abincin ne babu ba, tsada abincin ne da akwai. Ai idan da akwai yalwa abu ba zai tsada ba. Idan abubuwa suna da yawa a cikin kasuwa ba za su yi tsada ba. Kaga tabbashin cewar ita gwamnatin ma kwata-kwata bata ma san halin da ƙasar take ciki ba. Saboda su kawai wannan gwamnatin sun zo da wata irin yunwa da wata irin haɗama. Su abin da ya dame su kenan, ba su san komai ba. In su isa mutane da suka je suka yi zanga-zanga a Niger, wai su fito su ce kaya sun yi tsada, an shaƙe su, an je ana kukula mata. To wannan gwamnatin tabbata bata san me ake ciki ba, bata san me talaka yake ciki ba, bata san Najeriya yadda take ciki ba, bata san yadda za ta tafiyar da Najeriya ba, bata sani ba.
To ina mafita kenan, Hajiya?
Mafita shine al'ummar ƙasa su ci gaba da fita suna magana saboda hakkinsu ne, kuma hakki ne ya rataye akan wanda yake da dukiya ya fito ya ce a bani dukiyata. Ba wani abu bane. Kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda da wannan. Ya yarda da ka fito ka faɗi ra'ayinka na abin da ya dame. Dole in masara ta yi zafi ta yi bindiga. Dole ne wannan. Sun kai mutane makura. To kuma idan ba su gaggauta abin ba sai ya cinye su.
To Hajiya Naja'atu Muhammad, mun gode sosai.
Yawa.